Sahibi. Duk wani zunubi akwai yiwuwa Allah ya gafarta mai shi matuƙar ba shirka ba. To amma akwai ayyukan da kuma idan mutum yayi ba shirka ba suna ruguza aiki. Kamar giba, annamimanci, zagi, duka, sata, ƙazafi. Hadisin Abu Hurairah, hadisul muflis. Mutum ne zai zo a filin kiyama da wannan ibadu, sallah, azumi, zakka, haji, karbabbu ne gashi nan. Inda ba komai aljanna. Amma me zai faru? Ya ce wa qad zalama hada, wa qadhafa hada, wa daraba hada, wa safaka dama hada, wa akala mala hada. Duk wannan zunuban ya tara, ya ci kuɗin wannan, ya yi wa wannan kazafi, ya zagi wane, ya mari wane, ya ci naman wane, ya yi annamimanci tsakanin wane da wane. Sai a zo ana ɗiba ayyukan da ya yi. Ina azuminsa na shekara 50 ɗin nan, ai an biya wa'inda ya gibansu. Ina hajjin da ya guda ukun nan, ai ya biya, an biya wa'inda ya yi wasata. Ina biyayyen da ya wa iyayensa da sallan da yake zuwa masallaci, ai an biya wa'inda ya mare su, ya sa su aiki leburori bai biya su ba. Ka sa mutum ya yi maka aiki, ya yi gumi, ƙarshe kuma ba za ka biya shi. To ibadun nan su za a ɗauka a biya. Ina ibadarsa kaza ɗin nan, ai an biya makocinsa da ya zalunta. Ina abu kaza ɗin nan, ai ha'incin da ya a cikin kasuwancin nan duk an ɗauka an biya. To ai yana da nafilfilu, yana azumin Litinin da Alhamis, yana sallar nafila kafin farilla. Eh, ai wannan voce da yayi ɗin nan wanda ya shigar da sunaye wanda ba na ainihi ba a ciki ɗin nan, ai wannan sun tafi da hasanan nashi. To me ya rage masa? Ai babu, aikin sun kare. To amma ga wa'inda ya zalunta har yanzu, matarsa tana bin sa haƙƙi, ƴaƴansa suna bin sa haƙƙi, iyayensa suna bin sa haƙƙi. A ranar kuma mata ta kanta za ta yi. In aka ce ya za ki ce, Allah ni dai a kwato min haƙƙina. Eh mana, in ta bari ita ma ba ta kai labari ba, tana so ta samu haƙƙinta ɗin don ta biya ita ma haƙƙin da ta shiga, ta wulaƙanta kishiyarta, ta yi wa kishiyarta ƙazafi. Wata saboda rashin imani, na taɓa gaya muku ko a wani majalisi ban sani ba, ɗan ya ci masa ba ta gidan, yaro ne ƙarami, bai jima da yayewa ba, irin shekara 2 da wani abu zuwa 3, sai ta sa masa dutse, sai ta zuba mai ya bari. To wannan yaron da kika yi masa haka a gaban Allah sai ya ƙwace hakkinsa. To ayyukan sun kare ga waɗanda aka zalunta. Sai su ce to ya Allah ka ɗebi zunubanmu ka lafta masa. An za a tura mutum wuta da kiyaye. Saboda haka Allah madaukake ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wala tubtilu a'malakum. Kada ku bata ayyukanku. Yana daga cikin babban abin da zai bata aiki wato hassada, askewa. Annabi ya ce bana cewa yana aske gashi, yana aske ibada. Zai share addininka. Kun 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 ka je nan ka hada wannan da wannan kamar wutar lantarki yayi torch ka gudu. Da kyau. Wani an yi masa alkhairi ranka ya ɓaci. To wannan hassada musiba ce. Allah ya nemi mu nemi tsari daga sharrinsu. Wa min sharri hasidin idha hasad. Wala tubtilu a'malakum. Kada ku ba da bata aikin ku. Daga abin da zai bata aiki akwai riya. Mutum ibada ingantacciya amma yana so a yaba masa. Yayi sallah yana so a ce ya iya. Yayi tilawa yana so a ce ya iya. Yayi wa'azi yana so a ce ya iya. Yayi sadaka yana so a ce ya iya. Duk wani abu a ce kai ne, kai ne, kai.